Kana dawowa, idan ka shigo ka ɗan jira shi, za ka ga ya baka damar ka samu wato ainihin 9,000 kamar haka da kuke gani. To yanzu sai mu taɓa wajen da aka sa "Receive now". Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Kamar yadda gani a title din bidiyon shine, kai tsaye zan nuna muku hanyar da zaka samu waɗannan yan canji. Da haka ku biyo mu zuwa cikin bidiyon. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin channel din, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Ta haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyo da muke dora. Ok, to kai tsaye da zarar ka danna, mu fara. Ok, zan samu ku link ɗin application ɗin, ko in ce platform ɗin, a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taɓa zai kawo ka zuwa wannan fuskar. To idan ya kawo ka wannan fuskar, abin da zaka yi shine anan zaka sa phone number ɗinka, sannan nan wajen ka sanya password guda shida ko guda 12, nan sai ka maimaita su. Nan kuma verification code ɗin nan, waɗannan code ɗin da suke daidai nan wajen, su za ka yi copy ɗinsu ka sa a daidai nan wajen. Sannan sai ka zo wajen da aka sanya register. Bayan ka register, zai nuna ma "Download the app", ko kuma dai kawai kai tsaye ka zo nan ka sa "Download now". Bayan ka yi download ɗin application ɗin, to password ɗin da ka yi amfani da su a nan da number da ka yi amfani da ita a nan, idan ka zo cikin application ɗin kamar haka. Ok, to idan ka shiga cikin application ɗin kamar haka, zai buɗe ma kamar haka. Ka tabbatar ka riƙe number da ka yi amfani da ita a can da kuma password ɗin da ka yi amfani da su a can, domin da su za ka yi amfani kai login a daidai nan wajen. Da ka shigo cikin application ɗin, zai baka fuska kamar haka da kuke gani. To yanzu abin da za mu yi shine sai mu zo nan wajen kamar haka da kuke gani, zai kawo mu wannan fuskar, sai mu yi confirm a daidai nan wajen. Ba mun yi confirm, zai kawo mu nan wajen, sai mu sa number da muka yi amfani da ita kamar haka. Sannan sai mu sanya password ɗin kamar haka a daidai nan wajen. Bayan mun sanya password ɗin, kawai sai mu sign in kamar haka da kuke gani. Daga nan idan mun sa komai daidai, zai ce mana mu shiga zuwa cikin application. Ok, to kai tsaye gashi mun gama wato ainihin sign in, shigo zuwa cikin application ɗin. To yanzu abin da zamu yi na gaba shine sai mu zo wajen da aka sanya mine ɗin a daidai nan wajen, sai mu zo mu taɓa wannan alama da kuke gani kamar haka. Ba mun taɓa ta, za ta buɗe mana fuska kamar haka. To yanzu abin da zamu yi shine sai mu zo wajen da aka sanya. Ok, kafin mu shiga nan ɗin, kawai sai mu minimizing. Idan muka minimizing, sai mu share shi wannan application ɗin kamar haka. Idan muka cire shi, sai mu koma gaba ɗaya mu fita, sai mu sake shiga zuwa cikin application ɗin. Idan muka sake shiga kamar haka, zai mu sake jiran sa ya buɗe mana kamar haka da kuke gani. Kafin ka shiga wajen da na sa muka shiga ɗazu, sai ka fito kai goge shi a wajen minimizing. Idan ka cire shi daga wajen minimizing, sai ka dawo zuwa nan fuskar kamar haka. Kana dawowa, idan ka shigo ka ɗan jira shi, za ka ga ya baka damar ka samu wato ainihin 9,000 kamar haka da kuke gani. To yanzu sai mu taɓa wajen da aka sa "Receive now". Bayan mun taɓa wajen da aka sa "Receive now", kawai kai tsaye zai kama wannan fuskar, sai mu sa "Go to rent". Bayan mun taɓa wajen da aka sanya "Go to rent", sai mu ƙara an cewa "Rent now". Amma kafin nan, ga wata 'yar abu nan da zamu yi a tick ɗinta a daidai nan wajen, sai mu tick ɗinta kamar haka, sai mu ce "Rent now". Bayan mun yi "Rent now", zai ƙara ba mu, sai mu sa "Go to start" kamar haka da kuke gani. Wannan shi zai baka dama su baka 9,000 da zaka sayi mashin wanda zaka dinga mining da shi kullum kullum, za su dinga baka wato ainihin ₦100. To daga nan sai mu jira shi ya gama wato ainihin wannan kirge kamar haka da kuke gani. Zai baka dama ka sai wato ainihin mashin kenan. Gashi nan zai ce mana "The advertised machine is running". Daga nan bayan ya je 100 kamar haka da kuke gani, sai mu ce "Confirm" a daidai nan wajen. Bayan mun ce "Confirm", sai mu ce "Make money instantly". To sai mu taba shi kamar haka. Bayan mun taba, to gashi shikenan, za ku ga balance din mu ya dawo ₦100 kenan. To yanzu muna da mashin da za mu dinga yin mining da shi duk rana, ba dole sai mun mallaki wato ainihin wani deposit ko menene ba. To amma idan kai deposit, to dole sai ka fi samun kuɗi ta hanyar amfani da application ɗin. To yanzu misali, idan kana so ka samu kuɗi ta hanyar yin deposit, yanzu idan muka zo wajen wannan mashin ɗin, za ku ga mutum zai samu 21,100 nawa ne? Ok, mutum zai zo ya yi wato ainihin deposit na ₦4,000, wanda a kullum zai dinga samun ₦200 kenan, daily revenue. Kullum zaka dinga samun 200. Sannan idan ka zo kai deposit na 16,000 kenan kamar haka da kuke gani, wannan shine kuɗin da zaka samu, 93,264. Nan kuma 219,000 zaka samu idan kai wato ainihin deposit ɗinsa.
Zaka samu kullum zaka dinga samun daily revenue, zaka dinga samun na 200 kenan kamar haka. Sannan idan muka zo ƙasa, za ku ga nan 40,000 ne zaka samu. Gashi nan dai kuɗaɗe ne da yawa zaka dinga samu. To kaga kenan wannan sabon platform ne kuma wanda zaka ga bai ma daɗe da shigowa ba. Idan kai amfani da shi, zaka samu kuɗinka cikin gaggawa, ko in ce zaka mai da kuɗinka cikin gaggawa kenan, ba tare da ka sha wahala ko kuma ka yi asara ba. To don haka idan kana da damar da zaka iya sayan mashin ɗin da zaka sanya 4,000 ko kuma sama da haka, zaka iya amfani da shi. Sannan kuma minimum withdraw idan kana so ka cire shine sai ya kai 4,000 kenan. To kaga kenan kullum za a dinga baka ₦100. Idan ka lissafa wajen kwana 40 za ka yi tukuna, sannan za ka samu wato ainihin wannan wato ainihin 4,000 da zaka cire din. Sannan dole ba zai yiwu ka sayi dukkanin wani mashin ba, dole sai ka yi deposit. Idan kuma za ka yi deposit, za ka iya zuwa nan wajen da aka sa mining ɗin nan a daidai nan wajen ƙasa, sai ka taɓa wajen top up. A nan za su baka dama ka sanya wato ainihin dukkanin wasu abunan da za ka sanya. To amma sai abu na biyu kuma, misali idan kana so ka yi wato ainihin invite, to shi ma invite zai baka dama ka samu kuɗi da shi. Idan ka zo wajen da aka sanya invite kamar haka, a nan wajen zaka ga sun sanya mana a wannan, sai mu taɓa wajen da aka sa invitation reward ɗin nan kamar haka da kuke gani. Bayan mun taɓa, zai kama mana wannan fuska, sai mu taɓa invite a daidai nan wajen kamar haka. To daga nan zai baka dama ka tura shi zuwa yadda kake buƙata a wajen da ya shafi social media ɗinka. Zai fito ma da su a nan kamar haka, sai ka zaɓi yadda kake so ka tura shi. Sannan kuma sai abu na biyu, idan muka zo nan zaka ga sun sanya mana invitation reward. Duk mutum ɗaya idan ka gayyata ya rijista da link ɗinka, za su dinga baka wani kamasho. Gashi nan sun ce ma za su dinga baka ₦600 kenan. Sannan akwai nan kuma cash bonus. Idan muka shigo wajen da aka sa to complete nan, gashi nan cash bonus ɗin nan, sai mu shigo shi kamar haka. Bayan mun shigo shi, zai buɗe mana kamar haka, zai su ce mana me shi waɗannan abubuwa ɗin. Da zarar ya cika wato ainihin 8,000 kenan kamar haka, zai baka dama ka cire shi a daidai wannan lokacin. To a nan wajen sai mu zo kawai sai mu taɓa wajen da aka sanya share kamar haka da kuke gani. Sai mu ta taɓa share kamar haka. Idan muna taɓa share kamar haka, ka gane, zai baka dama sai ka yi sau 20 kenan. Idan ka yi sau 20, to za ka ga kuɗaɗen suna ƙaruwa a can sama kenan. Idan suna ƙaruwa kana taɓa ta continue, ba ma dole sai ka je ka yi sharing ɗinsa wani gurin ba. Kawai kana taɓawa kana katsewa kamar haka, za ku ga suna ƙaruwa kamar haka. Kun gani? Idan har adadin da suka baka ya cika, za ka ga kai tsaye abin ya tsaya, ba zai ci gaba ba. Za mu yi ta yin haka kamar haka, za ku ga kuɗaɗen suna ƙaruwa sama kaɗan kaɗan. To don haka dukkaninsu za ka bi su kamar haka haka, ko ina ka bi har sai adadin da suka baka ya cika, sannan tukuna sai ka dawo ka ci gaba. Ok, to gashi kuɗin ya kai 7,994.01 kenan za mu ce. To gashi kuɗin bai kai ba, amma da zarar ya cika, da a ce ya cika 8,000 ɗin, to a yanzu za mu iya cire su kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. To sannan kada ka manta kuma za ka iya zuwa kai sharing ɗin wannan wato ainihin a link ɗin naka, wanda da shi ne za ka samu dama ka dinga samun 600 duk mutum ɗaya idan ya yi wato ainihin sharing na ya yi wato ainihin creating account ta hanyar amfani da wannan link ɗin naka. Ok, to kai tsaye na muka kawo ƙarshen bidiyon, da fatan ya burge ku. Kada ka manta kai share na bidiyon. Idan kana tambaya, zaka iya ante mana ita a wajen comment, insha Allah za mu baka amsa ba da ɓata lokaci ba. Ok, mun gode, mun gode, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.